Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Lokaci Ne wanda Umm Mumtaz ta wallafa. Umaima ta ci gaba da cewa a duk yanayin da kuka tsinci kanku, mai daɗi ko kuma mara daɗi, ina so ku kasance mutane masu miƙa lamuranku ga Allah Subhanahu wata'ala, domin kuwa shine mai yi ba ɗan adam ba. Ummi a matsayin kaka take a wajen ku, ba za ku taɓa samun madadinta ba. Nabila kuma a matsayin uwa take a wajen ku. Ku girmama waɗannan mutane guda biyu saboda sun kasance mutum kuma har ma da rabi a wajen ku, saboda su ne mutanen da suka ji kanmu da kuma tausaya mana a lokacin da muke cikin tsaka mai wuya. Idan Allah ya yi haɗuwar ku da Maimuna ko Amina, ina so ku miƙa musu saƙon gaisuwa ta, ku kuma tabbatar musu cewa Umaima ta tafi ta bar su ba a san ranta ba. Sai dan hakan ya zo min a yanayin da ban yi zato ba. Kasa ƙarasawa ta yi sakamakon ji da ta yi kamar an saka wata wuƙa mai kaifi an yanko mata zuciya, sai ga jini ya fara fitowa ta hanci ta baki, wanda ya yi sanadiyar da ta gama ficewa daga hayyacinta. Kankame Amir da Nana Khadija ta yi, wanda sanadin rikon da ta yi musu yarinya sabuwar haihuwa da bata san wace ce ita ba, ina ne kuma inda take a halin yanzu, a kuma hannun wa take, ta yanka wani irin kuka na tsananin gigita. Amir yana taya ta. Ummi da Nabila sun shiga cikin ɗimuwa na ganin yanayin da Umaima take ciki. Mai gadi da kuma direban gidan su ne suka taimaka wa Ummi wajen fiddo da Umaima, aka saka ta a mota suka wuce asibiti. Kafin su karasa asibiti, Umaima ta amsa kiran ubangijinta. Umaima ta tafi ta bar duniya da abin da yake cikinta. Ta bar 'ya'yanta guda biyu a wata duniyar ta daban a hannun mutanen da basu haɗa jini da su ba. Ta tafi ta bar wa Amma da Umma duniyar baki ɗayanta, wanda suka buƙaci ta bar musu iyakacin gidansu, ta ƙaurace wa jinsu da ganinsu. Sai gashi ta ƙaurace musu na har abada, ta yanda ba za su sake jin muryarta ba ko kuma ganinta ba, ballantana su janye yafiyar da suka yi ga mahaifiyarta. Anta Halima, Anta Asma'u, Atika da Lawisa da suka yi mata tsana na rashin dalili, sai su zuba ruwa a ƙasa su sha, tunda mai duka ta kasance a gare ta, wanda kowane halitta da yake faɗin duniya irin wannan rana sai ta kasance a gare shi. Wai ma shin duka rayuwar duniyar nawa take da mu mutanen cikinsa muke ɗaukar ta da tsananin faɗi da girma? Allah ya sa mu cika da imani mu kuma yi kyakkyawan ƙarshe. Ummi da Nabila sun yi kuka iya kuka, domin kuwa Umaima mutum ce mai matuƙar daɗin sha'ani na mu'amala idan ta haɗo ta da mutum. A iya zaman watannin 8 da suka yi da ita sun fahimci cewa lallai Amma da Umma sun yi ganganci na cutar da marainiyar Allah ba tare ta ji ko kuma ta gani ba, wanda kuma gashi yanzu ta mutu ta koma ga Allah ba tare da sun nemi yafiyarta ba, na raba ta da danginta da kuma ƙasarta ta haihuwa. Nana Khadija kuma da Umaima ta buƙaci Ummi da a kira ta da inkiyar mahaifiyarta, sosai take samun kulawa da kuma gata na musamman a wajen Ummi da Nabila, har ma ka rasa wacce tafi ƙaunarta a cikin su. Amir duk da kasancewarsa yaro kankani ya san me ake kira da mutuwa, kuma mutum idan har ya mutu baya dawowa kamar yadda aka faɗa masa Islamiyya. Don haka a lokacin da ya ji ana cewa amminsa ta mutu, kuka kawai ya fara yana faɗin, shikenan ammita ta tafi ta bar ni, ba zan sake kallon ta ba. Idan yana faɗin haka sosai Ummi take sake jin matsananciyar tausayin yaran yana sake ninkuwa a cikin zuciyarta, tare da yi wa kanta alƙawarin da yardar Allah za ta tsaya musu tsayin daka ta ba su kulawa da gata na musamman, wanda ko mahaifiyarsa tana raye sai iya hakan, domin kuwa ta tabbatar ba haka nan banza Allah ya haɗuwarta da Umaima rana tsaka ba, kuma ta mutu ta bar mata yara marayu guda biyu ba tare da sun haɗa alaƙa ta jini ba, sai dan watakila ya ga cewa ita ce ta dace da kulawa da su ɗin. Bayan shekaru 15 a natse suka kutso kansu cikin falon, bakin su ɗauke da sallama. Ummi da take zaune akan kafet da yake malale a tsakiyar falon ta amsa, fuskar ta na bayyanuwa da murmushi wanda ya fito daga ƙasan zuciyarta saboda ganin sanyin idaniyanta guda biyu da suka shigo. Ummi na, yau na gaji sosai, me kika tanadar min please? Matashiyar budurwa ta faɗa wacce ba za ta haura shekaru 14 zuwa 15 ba lokacin take zama a gefen Ummi. Ta kwanto a gefen kafaɗar Umma, fuskar ta na bayyanar da zallar gajiyar take ciki tare da shagwaba. Ke kuwa yar nan, aikin me kika yi haka da har zaki ce wai kin gaji? Ummi ta warga mata tambayar tare da janyo hannun ɗaya yarinyar da take tsaye wacce ba za ta wuce shekaru 9 zuwa 10 ba. Ta ɗora a kan cinyarta. Ummi, yau da kafa muka dawo daga makaranta, Muhammad bai zo ba, yanzu haka ne ma kafa na ciwo yake min. Karamar ta faɗa tare da kwanciya ƙirjin Ummi tana lamshe idanta, alamun dai sosai suka kwaso gajiya. Asha, amma kuwa ban ji daɗi ba gaskiya, dole ku ji kun gaji. Bari na saka Hajar ta sama muku ruwan ɗumi ku yi wanka.
Za ku ji sassautin gajiyar, sannan ku da fama kun ji. Shi yasa ashe yau na ji ku shiru ba ku dawo ba a daidai lokacin da kuka saba dawowa. Ummi ta yi maganar cike da kulawa. Mun yi zama kamar na minti 15 akan lokacin da ya saba zuwa. Kawai da muka ji shiru ne muka ce bari mu ɗauko hanya kar ya ƙi zuwa kamar yadda ya yi mana kwanakin baya. Kuma ina tsoron mu hawo taxi na haya mu zo ba mu same ki ba saboda kin ce mana yau zaki fita unguwa. Babbar ta faɗa wacce alamu ya nuna janyo doguwar magana baya yi mata wahala. Ai kuwa dai dama kun hau kun zo saboda fitar tawa ma bata yiwu ba. Ta faɗa tare da kwalawa Hajar kira wacce ta kasance mai taimaka musu da ƴan aikace-aikacen cikin gida. Ki je ki haɗa ma yaran nan ruwan wanka mai ɗumi saboda yau da kafa suka dawo daga makaranta. Sannan kafin su fito ki sama musu abin da za su ci, maza maza ki hanzarta. Ummi ta faɗa wa Hajar wacce kuma take durƙushe a gefenta. Bayan sun ci abinci ne suka zo suka saka Ummi a tsakiya suna ba ta labarin abubuwan da suka faru a makaranta. Wanda rabi da kwatan hirar Umaimar ta kasance ita ce babba, ita ke jagoranta. Kasancewar ta yarinya mai surutu wanda mutum ba zai taɓa sanin cewa surutunta yana da yawan gaske ba har sai dai idan tana tare da Ummi, Amir ko Nabila. Ummi, ai na faɗa miki kawai wannan malamin ya wani zo ya tsaya a kaina wai na tashi na yi bayani akan darasin da ya yi mana a yau, bayan kuma ya riga da ya san cewa ba fahimtar wani subject ɗin nasa nake yi ba. Umaima ta yi maganar tana taɓe baki alamun dai malamin ya bata haushi a lokacin. To ke banda abinki Umaima, ai da sai ki tashi ki kokarta ki yi masa bayani akan iya abin da zaki iya akan ki yi shiru baki amsa tambayar da ya yi miki ba. Ummi ta faɗa a ranta kuwa faɗi take ban san lokacin da zaki fara ƙaunar karatu ba a rayuwarki Umaima. Tabɗi, so kike na yi bayanin da ba daidai ba waɗannan 'yan rainin ajin namu su yi ta min dariya. Ai kawai shi ma da gangan ya tayar da ni ɗin tunda ya san babu abin da nake iya tsinta akan darasin lissafi, har ma gwanda theory wasu abubuwan ina iya kwashe su ko da ta hanyar cramming ne. Umaima ta yi magana tana kyalkyala dariya. Nabila da take kwance tana taya ta. Wallahi har na hango ki kina bayani akan darasin lissafi Anti Umaima. Da kuwa an ga buga ɗanyen aiki da shirme muraratan. Nabila ta faɗa tana sake sakin wani dariya wanda ya kular da Umaima. Ta kai mata duka amma ta goce tana ɓuya a bayan Ummi. Ummi, kina ji rashin kunya da take mun ko? Kuma take ɓuya a bayan ki amma shine ba za ki ciro min ita ba sai ma ɓoye ta da kike yi ko? Ta yi maganar cike da shagwaba idan ta yi ciko da ruwan hawaye. Ba dole in ɓoye ta ba tunda ke ba kya son karatu. Kullum faɗi kike yi ba za ki iya ba bayan kuma ni na san za ki iya, kawai shiriri ta ce da kika sa a gabanki da biye wa ƙawaye masu zaman ƙarshen banci. Kina son mai da kanki doluwar ƙarfi da yaji ko? Ummi ta faɗa tana hararar Umaima da yasa ta fashewa da wani irin kuka kamar wacce aka yi ma wani abu. To bari na da kekin sai ki yi min kukan mai dalili ja'irar yarinya. Ummi ta yi maganar tana wawurar throw pillow wanda yake gefenta. Da gudu Umaima ta yi ɗakin da suke kwana ita da Nabila tana sake sakin wani kukan ɓacin ran Ummi ta ce mata doluwa. Kwanciya ta yi akan madaidaicin gadon su mai kyawu tana kuka tsakaninta da Allah wanda tun tana kuka da sauti har ya zo ya zamana tana yi a hankali. A haka bacci ya ɗauke ta mai cike da mafarkai marasa tushe akan gorin da Ummi ta yi mata. Buɗe idon da za ta yi sai ya sauka akan Amir da yake kan bedside drawer da yake daga wajen kanta. Hannunsa riƙe da wata zuƙeƙiyar wayarsa da yake da na danne. Matashin saurayi ne da yake cikin shekararsa ta 20 da haihuwa. Dogo ne sosai sai fatarsa ta kasance mai tsananin haske da yake da sirkin yelo. Kyakkyawa ne ajin ƙarshe. Kyakkyawan bakinsa zagaye yake da saje wanda ba kowane irin matashi ba ne mai irin shekarunsa zaka same shi da irin wannan sajen sai 'yan baiwa. Umaima ƙare masa kallo take yi a ranta tana ayyana anya kuwa kaf a duniya akwai saurayin matashi kyakkyawa da ya kai wannan yayan nata haɗuwa wanda ya haɗa dukkan wasu qualities da ake buƙata a wajen kowane cikakken namiji. A jikinsa Amir ya ji cewa Umaima ta farka daga wannan baccin da ta ɗauki tsawon lokaci tana yi. Bai ɗago kansa ba daga danna wayar da yake yi. Cikin muryarsa da ke da matuƙar sanyi ya ce, kin gaji da baccin kin farka Ammi? Kwalkwal Umaima ta yi da ido tana narke murya saboda tuno dalilin baccinta tunda ita dama ba ta baccin rana sai dai idan ba ta da lafiya ko kuma idan ta sha kuka. Ta ce am aki ka dawo? Wayar da yake hannunsa ya zura aljihun rigar da yake jikinsa ya mai da hankalinsa akan ta baki ɗaya saboda jin yadda ta yi magana ya fahimci madarar rigima take ji da shi a yau ɗin. Ya ce eh na dawo, Ummi ta tabbatar min da cewa kina bacci. Ni kuma na ji hakan tunani na ya bani ko dai baki da lafiya ne amma ta tabbatar min lafiyar ki kalau kuma ni dai na san cewa Amina ba ta baccin rana sai dai idan da dalili. Faɗa min wanda ya taɓa min baby sis ɗina. Yayi maganar cike da rarrashi muryarsa a sanyaye wanda hakan dama ɗabi'arsa yake da wuya ka ji shi yana ɗaga murya ko da kuwa a ce ransa a ɓace yake. Ba Nabila bace take min dariya akan ban iya karatu ba kuma zan dake ta Ummi ta hana ni ta ɓoye ta a bayanta sannan ita ma ta ce min wai doluwa mai zaman ƙarshen benci. Ta ƙare maganar wasu sabbin hawaye suna zubo mata kamar a lokacin Ummi ta ce mata doluwa. I'm sorry dear sis, zan samu Nabila yau mai raba ni da ita sai Allah. Ita kuma Ummi sai na yi mata yajin aikin kawo kilishi na sati guda akan abin da ta faɗa miki kinji.
Ya yi maganar cike da lallashi. Bayan ya miƙe tsaye, ya miƙa mata hannunsa ta kama, ya miƙar da ita tsaye, ya umarce ta da ta shiga ta yi alwala ta yi sallar la'asar kafin a kira magriba saboda lokaci yayi. Idan ta idar kuma ta zo ta same shi a falo. Sannan shi kuma ya fice, a ransa yana jinjina rigima irin ta Umaima. Zaune ya tarar da Ummi a falo kamar yadda ya barta. Ya samu waje a gefenta ya zauna yana kallon ta ya ce, "Ummi, me yasa zaki ce mata doluwa? Idan ba so kike na yi sati ina sintirar lallashi ba a gidan nan." Yayi maganar da murmushi a fuskarsa yana ɗaukar yankakken apple ɗin da ke kan tebur. Ja'irar yarinya, idan ba haka nake mata ba, ai ba za ta yi zuciya tana mai da hankali akan karatu ba. Yarinya da ƙoƙarinta da komai tana karatunta tiryan tiryan, amma a ce wai rana tsaka ta sako shiririta a cikin al'amarin ta tsaban iskanci. Ai kuwa zan saka kafar wando ɗaya da ita ne a gidan nan. Ummi ta yi maganar tana sakin ƙofa. Ni dai Ummi kina sassautawa Ammi please, kina mata saisa saisa. Kin san halinta da saka abu a rai. Yanzu akan haka sai kiga ta fara zabgewa. Duk wannan uban kibar tata sai mu neme ta mu rasa. Kuma ma fa ni ban damu ba tunda aya iya karatun boko take saka shiriritar. A fagen Islamiyya kin san fa ajin su babu kamar ta. To na ji Baba Ibrahim yanda kace ai haka za a yi. Ummi ta faɗa cike da gatse wanda ya sa Amir yin siririyar dariyar da bai shirya ba. Jin sunan da Ummi ta kira shi da shi wai Baba Ibrahim, wanda ya kasance sunan mahaifinta kenan. Ya ce mai da wukar, ni ba da masifa na zo ba, bari in kawo miki kilishin ki ki ɓoye, kar ki bari Ammi ta gani, idan ba haka ba kuwa gobe ba zan kawo miki ba. Ya faɗa a sanda yake miƙawa, sai ga Nabila ta shigo falon ta ƙofar waje da takardarta a hannunta, wacce ta dawo daga can gadin inda take zama ta yi bitar karatun da aka koya musu. You are welcome akhi, ta faɗa cike da girmamawa. Zo mu je na baki saƙon Ummi ki kawo mata, ya faɗa yana yin waje. Nabila ta ajiye takardar akan dining ta bi bayansa. Bayan sallar isha'i, Nabila ta kawo Amir wata takarda ta ce, Aki, ka duba min wannan homework ɗin da aka bamu tun da yamma na kasa ƙarasa shi. Ta ajiye takardar a gabansa tare da pencil ɗinta. Ya ce, au, ashe dai masu ilimin ma dai da suke tunƙaho da shi ba komai ne suka iya ba sai an taimaka musu. Alamu dai ya nuna dolayen suna da yawa a cikin gidan nan. Umaimar take kwance akan kujera ta faɗa, wacce tunda ta farka take faman kumbure kumburen fuska. Shiru Nabila ta yi bata tanka mata ba saboda sanin da ta yi ba ƙaramin aikin Umaima bane ta iya kwakkwaɗa mata mari tunda dama da haushinta ta kwanta bacci ɗazu. Hararar Umaima Amir yayi yana ɗaure fuska saboda baya son yadda take faɗa wa mutane dukkan abin da ya zo bakinta ba tare ta tauna shi ba, wanda ya fahimci hakan kuma na ɗaya daga cikin ɗabi'unta tun farkon tasowarta, wanda hakan yasa ba ta shiri da Fadila ko kaɗan. Sun yi iya ƙoƙarin su shi da Ummi wajen daƙilewa amma abin ya ci tara. Bayan sun gama yin homework ɗin ne sai da ya ɗan zauna tare da su zuwa ƙarfe 9:30 kafin ya yi musu sallama ya fito zuwa nasa ɗakin. Umaima tana yi masa good night amma ko kallon ta bai yi ba, yayi tafiyarsa saboda fahimtar da yayi ita ɗin zuma ce sai da wuta. Iya lallashi da ban baki ba zai taɓa sawa ta zama yarinya mai hankalin da yake so ba. Ummi, kina jin ake ina yi masa da safe amma bai kula ni ba ko? Kuma bayan ban masa komai ba. Ta ina kuwa zai kula ki tunda ba kya jin magana Umaima sai gardama da taurin kai. Ummi ta yi magana tana hararta wanda ya sa Umaima yin shiru ba tare ta sake yin magana ba. Saboda fahimtar da ta yi, Ummi da Aki bakinsu yana neman zama abu ɗaya. Tashin Nabila da ta yi bacci tuntuni ta yi suka tafi ɗakin su. Ta jima ba ta yi bacci ba, tana jin babu daɗi a ranta na ganin ta ɓata wa ake rai. Da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta. Washe gari da asuba Ummi ta shigo ta tashe su sallah kamar yadda ta sabar musu tun kafin su kai haka. Umaima ta shiga kicin wajen Hajar tana taya ta girki bisa umarnin Ummi saboda ita faɗa take ko da a ce jikokin nata ba su iya komai ba, ya zamana a ce sun iya girki da kuma sauran ayyukan gida saboda babu wanda ya san gidan da Allah ya za su yi rayuwar auren su. Wajen ƙarfe 7 na safe Umaima ta koma ɗakin su ta shiga wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin uniform ɗinta da ya kasance riga da wando sai kuma hijab da ya tsaya mata iya gwiwar hannuwanta wacce take matakin SS1. Ita kuma Nabila a primary 4 take. Ummi tana zaune suka fito cikin uniform ɗinsu hannuwansu riƙe da jakar makarantarsu. Zama suka yi bayan sun sake gaisar da Ummi suka yi breakfast. Suna miƙewa bayan sun yi mata sallama sai ga Amir ya shigo falon da sallama. Gaisar da shi suka yi, ya amsa gaisuwar Nabila ya ƙarasa shigewa ba tare da ya yi wa Umaima ko kallo guda ba. Yana tamke fuska wanda hakan ya sa jikinta yi matuƙar sanyi sosai. Tana jin wani irin rauni yana taso mata saboda ita wallahi a rayuwarta babu wani mahaluki take jin tana so ko kuma ƙauna tare da gujewa ɓacin ransa sama da ake ɗanta, ciki kuwa har da Ummi da ta kasance kakarta. Nabila ce ta shiga gaba, ita kuma ta zauna a bayan motar ta jingina a jikin sit. Yau ko gaisuwa bata samu damar yi wa Muhammadu ba, ballantana kuma tambayar sa dalilin da ya hana shi zuwa ɗaukar su jiya daga makaranta. Yau hatta ƙawayen da take zama tare da su a can ƙarshen aji sai da suka fahimci akwai abin da yake damunta. Tambayar duniya sun yi mata amma ko kallon su bata yi ba. Ƙarshe ma da suka ishe ta da tambaya sai ta canja sit kawai zuwa layin 'yan tsakiyar aji, wato ainihin inda sit ɗinta yake kamun ta Canja waje. Allah ma da ya taimake su yau ba su da darasin lissafi, da ba don haka ba kuwa Aida ta tabbatar Uncle Aliyu Samanja sai ya sake hargitsa mata lissafinta da 'yan iskan tambayoyinsa da ba sa karewa, wanda kuma kaf cikin ajin babu wanda ya raina sama da ita a nata fahimtar. Lokacin da suka koma gida, Aki baya nan, wanda ya tafi makaranta yana da lecture na safe. Kasancewarsa sabon ɗalibi da ya shiga jami'a a wannan shekarar. Amir ya tafi ɗakinsa a daren jiya, zuciyarsa cike da tunanin abubuwa mabambanta da suka shafi rayuwarsa, shi da ƙanwarsa guda da mahaifiyarsu ta tafi ta bar su a can wata duniya ta daban da ba su da dangin iya ballantana na baba. A lokacin da mahaifiyarsu Umaima ta rasu, tabbas yana yaro ne ɗan ƙarami wanda ko shekara 5 bai gama rufawa ba. Amma kuma hakan ba shi ya hana shi manta kamanninta a cikin idonsa ba, duk da ma dai akwai hotonta a tattare da su. Memory nasa bai manta wasu daga cikin ɗabi'unta ba, bai kuma sa ya manta wasu kalmomin da ta yi masa ba a ranar da ta amsa kiran Ubangiji. A lokacin da ya fara wayo kuma, sai tunaninsa da hankalinsa suka tabbatar masa da cewa Ummi ba ita ce ta haifi mahaifiyarsu ba, wanda bai taci sake tabbatar da hakan ba sai lokacin da yake cikin shekarunsa na 9 da haihuwa, lokacin auren Nabila kenan. Fadila ta kasance ita ce babbar 'yar Ummi, ta zo da yaranta guda biyar, huɗu daga cikin su mata, sai kuma ƙwara ɗaya tak namiji. Umaima ƙarama ta taso yarinya mai matuƙar surutu ne ga duk wanda Allah ya haɗa jininta da shi, sannan kuma a rashin kunya ita lamba ɗaya ce. Idan har mutum ya yi mata abin da ba shi ba ne, ba ta shakkar yanko masa magana fiye da abin da aka yi mata. Bayan an watse an kai amarya gidanta, Maryam 'yar Fadila ta biyu, wacce za ta kai shekaru 15, ta aike shi ya ɗauko mata cajar ta a ɗaki, ya je ya kawo mata, ta kuma aikensa earpiece ɗinta, ya kuma zuwa ya ɗauko mata, ta ce ya je ya ɗauko mata power bank ɗinta. Kuma yanda mutum zai fahimci duk da gayya take yi masa aiken rainin wayan, dukkan abin da take aikensa a waje guda suke a ajiye, kawai son wahalar da shi take yi. Ya zo zai zauna su ci gaba da wasan su shi da Umaima da take ta faman kumbura fuska saboda an katse musu wasan su. Ta kuma cewa ya je ya ɗauko mata ruwa a firij za ta sha. Ai kuwa cike da rigima Umaima ta kankame shi, cikin muryarta ta yara ta ce, "Aki, babu inda zaka je, zauna mu yi wasan mu." Shi kuma da yake babu wani abin da Umaima za ta nuna masa tana so ko kuma ba ta so ya gagara yi mata muddin yana da dama, sai ya koma ya zauna yana lallashinta. Ganin ta yi kwalkwal da ido ya ce shikenan, ba zai je ba, wanda hakan ya fusata Maryam, ta rufe Umaima da duka. Amir ba zai iya jura ba, ai kuwa shi ma ya rufe Maryama da duka, duk da ta fi shi shekaru, amma kuma ƙarfin ba ɗaya ba ne saboda shi ɗa namiji ne, sannan kuma yana da ƙirar jikin da ya girmi shekarunsa. Ummi da Fadila tare suka fito daga ɗaki a kiɗime, inda suka tarar da Amir ya zage iya ƙarfinsa yana dukan Maryam, tana ihu tare da ƙoƙarin kare kanta. Ga kuma Umaima zaune a gefe, ita ma tana kuka tsakaninta da Allah. Fadila tana da wata ɗabi'a na tsantsar son 'ya'ya fiye da tunanin mutum. Ganin wannan abin da yake faruwa, ba tare ta ba'asi ba, ta fusgo wani waya da ke jikin TV ta yi kan Amir, ta rufe shi da wani irin duka. Hakan ne ya ceci Maryam. Ummi ta janye ta tana tambayar abin da ya faru. "Dan kawai na ce Amir ya kawo min ruwa zan sha, shine Umaima ta ce wai ba zai je ba tunda ni ba uwarsa ba ce. Dan kawai na bige mata baki shine shi kuma ya rufe ni da duka." Ta yi maganar cikin tsananin kuka sosai. Ummi da yake dama ta san halin Umaima na rashin kunya, sai bata musa ba saboda ta san fiye da haka ma za ta iya aikatawa. "Shege dan iska, waye sani ma ko ku din ne shegu da uwarku ta samo ku a yawon banza, ta zo ta yi wa mahaifiyata ƙarya, ta ɗauke ku da zuciya ɗaya, tunda babu ta yanda za a yi a ce an yi bincike an gano gaskiyar ainihin wace ce ita. Shine ba ku duba halaccin da aka yi muku ba, an riƙe ku ana zaune da ku da zuciya ɗaya, shine har kake da damar dukan yar masu gida ko?" Ummu Fadila ke wannan maganar cike da bacin rai sosai a lokacin take dukan Amir, wanda dama can ita fa Allah ya gani tun lokacin da uwarsa tana raye. Da Ummi ta gama bata labarin su, ta ji zancen bai kwanta mata a rai ba, kawai dai ba ta son yin gardama ne da mahaifiyarta gudun kar ta bata mata rai, tunda har ta nuna tana da sha'awar taimaka musu, kuma ma ta san taimako ai abu ne mai kyau, sai dai ba ta taimakon sai a mutanen da take ganin sun cancanta da ta tabbatar da ingancin a tausaya musu har ma ta kai ga a taimaka musu, ba irin na Umaima ba wanda a rana ɗaya aka tsince ta a bayan gari da guzurin yaro, wataƙila ma wani abin ta aikata a can ƙasar tasu ta gudo neman mafaka, shine ta zo ta zabga wannan ƙaryar dan dai kawai saboda ta samu mafaka. Ummi ita ma dai yau Amir ya bata haushi, hakan yasa bata bayar da haƙuri ba, sai lallashin jikarta da ta yi suka wuce ɗaki. Kuka Umaima take yi sosai ganin yadda ake dukan Aki, gashi babu mai kwatarsa, sai faman kuka yake yana bata haƙuri kamar wacce ake sake zigawa. Yar tsanarta ta roba da suke wasa da ita ta ɗauko tana bugawa Ummu Fadila tana faɗin, "Ki daina dukar min Aki na, muguwa azzalima." Kawai sai Ummu Fadila ta haɗe su baki ɗayan su tana zane su, sai da ta gaji dan kanta sannan ta ƙyale su ta wuce ɗakin Ummi, inda a nan ta samu Maryam da Ummi. Ummi ta buga tagumi, fuskar ta na bayyanar da jimamin dukan da ake musu, amma kuma ba za ta karɓe su ba sai idan sun keɓe da Ummu Fadila ta yi mata faɗan dukan tare da gargaɗin kar ta sake, saboda ta san.
Halin yaro, har idan ta yi mata magana a gabansu shikenan ta ba su tiket ɗin raina ta ko kuma sake kamanta abin da suka yi, tunda ba abu ba ne mai kyau raina gaba da kai. Amir da suka gama kukansu babu wanda ya lallashe su, suka yi shiru. Tun daga wannan ranar sai ya zamana maganganun Fadila sun kasa gogewa daga kansa har ya girma ya yi wayo, wanda ya zauna ya yi wa maganganun nata fashin baki sai ya fahimci abin da zancen nata yake nufi. Hakan ya sa shi ji a ransa cewar tabbas Umaima ba ta da wani wanda ya kai shi a cikin duniyar nan idan aka cire Allah da manzansa, sannan kuma shi ma ba shi da madadinta. Ya ɗaukar wa kansa alƙawarin nuna mata gata da kuma soyayya bakin rai bakin fama. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar